الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan sabon shiri na fatawoyi wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio mai yaɗa shirye-shirye akan mita 99.5 a zangon FM. Shiri ne wanda kuma sauraro kuke yi ko kuma kuke aiko da sakonnin tambayoyinku waɗanda suka shafi al'amura daban-daban na rayuwa a cikin addinin Musulunci. Masu sauraro, Salisu Ahmad Gyaran ya nake farin cikin gabatar muku da Sheikh Malam Ibrahim Khalil, wanda muke tare da shi a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye. Akarmakallahu, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Bayan mun saurari shimfiɗa da malam zai mana akan wani al'amari da ya shafi rayuwa, za mu dawo gare ku inda za mu karɓi lambar ku akan inda za mu karɓi wayoyinku akan lambar 09024414961, 09024414961. Lambar saƙonni kuma za ku turo mana akan lambar 08026058970. Akan makallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban makasudi na rayuwar musulmi shine sanin Allah tare da sanin girman Allah, shine abu na farko. Abu na biyu kuma yin aiki don taimakon halittar Allah. Wato waɗannan abubuwa guda biyu su ne muhimman ko dalilai ko kuma makasudin rayuwar musulmi. Idan an ce me ake so rayuwar musulmi ta tabbatar, abu biyu ne. Me manufar rayuwar musulmi? Abu biyu ne. Na ɗaya shine sanin Allah tare da sanin girmansa. Na biyu, yin aiki tukuru don taimakon halittar Allah. To duk wani bayani da za ka gani a cikin Alkur'ani daga Bakara hannasi ko daga Fatiha zuwa Minal Jinnati wan Nasi, za ka ga waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke yawo. Wato sanin Allah tare da sanin girmansa. Na biyu shine yin aiki tukuru domin taimakon bayan Allah. To duk wani sharhi da za ka gani, to ko ya zama sharhi ne akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala ko girman Allah subhanahu wa ta'ala. In ko ba wannan ba, to za ka ga yana magana ne akan taimakon bayan Allah. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne babban makasudin rayuwar musulmi: ya san Allah tare da sanin girmansa da kuma jin girman Allah a zuci. Wato ya san Allah tare da girman Allah, wato ya san Allah kuma ya san girman Allah, yadda wannan zai tasiri a zuciyarsa na wato gashi ya san waye Allah kuma yana ganin girmansa. Na biyu shine ya yi aiki domin taimakon halittar Allah. Shi yasa koyaushe a cikin Alkur'ani waɗannan abubuwan guda biyu in ka bi su za ka gani. Ko da ka ga an yi wani sharhi, to waɗannan sharhunan ka kalle su tsaf, waɗannan guda biyun za su koma. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ran lahira yayi kaza. To da haka waɗannan abubuwan guda biyu su ne manyan makasudi da ake nema ga kowane musulmi. Da haka idan an tambaye ka an ce menene babban makasudin rayuwar musulmi A duniya sai ka ce shine ya san Allah tare da sanin girman Allah. Na biyu, ya yi aiki don taimakon bayan Allah. To ƙoƙarin duk da ake so a yi na gina rayuwar mutum, to babban abin da ake so a wajen tarbiyya shine abubuwa guda uku don waɗancan abubuwa su tabbata. Ma'ana, idan mutum ya san Allah kuma ya san girmansa, kuma ya san cewa sanin girman Allah da kuma sanin Allah ya ɗamfara ne da taimakon bayan Allah, wancan aiki na taimakon bayan Allah da kuma tsayawa akan abin da Allah yake so, to sai an sami abu uku. Da haka duk ƙoƙarin da za a yi wajen a gina rayuwar mutum, so ake samu guda abubuwa guda uku, don da su ne zai iya yin abin da sanin Allah da sanin girman Allah da girman Allah a zuciyarsa zai taimake shi wajen kyautatawa halittar Allah. Na farko dai, ya zama cewa so ake ɗan adam ya zama mai juriya da ɗaukar nauyi, wato ya zama yana da juriya kuma yana ɗaukar mas'uliya ko responsibility, cewa ya zama idan misali 'ya'yansa ne ko matarsa ce ko iyayensa ne ko unguwarsu ce ko garinsu ne ko shugabanci ne, duk wani nauyi da yake kansa na 'ya'yansa ko na karan kansa ko na matansa ko na matarsa ko na iyayensa ko na mutanen unguwarsu ko na garinsu ko na ƙaramin hukuma ko na ƙasarsa ko na duniya, ya zama cewa zai iya ɗaukar nauyin da yake daidai da ikonsa da ƙarfinsa da damar da yake da ita. Amma wannan sai yana da juriya, juriya cikakkiya da ma'anarta. To shine abu na farko da ake so a gina ɗan adam a kansa, ya zama mai juriya da kuma ɗaukar nauyi. Na biyu shine sadaukar da kai don al'umma. Mutum ya zama zai iya sadaukar da kansa saboda al'umma, ba don kansa ba, ba kawai don 'ya'yansa ba, ba kawai don matansa ko matarsa ba, ba kawai don iyayensa ba, a don al'umma. Shine abu na biyu, domin matuƙar babu sadaukartarwa, bayan da za a yi mutum ya yi aiki don taimakon alhalittar Allah. To kuma bayan da za a yi ya zama yana da sadaukar da kai, sai ya san Allah kuma ya san girmansa, domin sanin girman Allah da sanin Allah shi zai sa ya girmama halittar Allah. Na uku shine ya zama jarumi amma mai ladabi, da mafi yawan jarumai ba sa rubuta ɗagawa da wauta da kuma rashin tsari da kuma fadawa cikin rudami. Waɗannan su ne abubuwan da za mu faɗa a yau.
To, a Sheikh Malam Ibrahim Khalil kenan ya yi mana shimfiɗa shirin da wannan rana. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, amin. To, kamar da yadda na ce, za ku iya lalabin mu akan lambar 09024414961, 09024414961. To, ga wani akan layi. Assalamu alaikum. To, madalla. Da wa muke tare? Hello? Na'am. To.
Idan ya karɓi bashi a banki, ya aure da kuɗin da matsayin aure yake a aure na farko ba, misali kamar matar ta haihu a matar ta da su ko kuma sun rabu, yana so zai aure. Shi ne tambaya ta bani.
To.
To, shikenan.
Idan mutum ya ci bashi na banki saboda ya aure, ai kullum kamar yadda muka faɗa, buƙata ita ce za ta ce ba komai. Idan ya zama da cewa ya rabu da matarsa kuma ya taɓa yin aure, ya rabu da matarsa kuma yana da buƙata aure, domin duk ɗa namijin ya taɓa aure, to in dai ba rashin lafiya ba, ai dole yana da buƙata ya aure. To tun da ya zama na cewa ya rabu da matarsa, in ya zama na ba shi da halin da zai iya aro wata, sai ya ci bashi. To wani zai ci bashi saboda kare kansa daga zina da kuma shiga cikin yanayin da bai dace ba, wajibi ne. Da haka in ya ci bashin banki domin ya aure, ba laifi.
Amma idan mace ta biyu ce ta nishaɗi kawai kawai dan dai kawai a ce yana da mata biyu ko yana da mata uku ko yana da mata huɗu, to kaga wannan haramun ne je ci bashi don yi wannan aure. Amma idan matarsa ɗaya amma ita ba ta da buƙatar namiji yadda ya kamata, ko kuma ba ta da lafiya da za ta iya ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsa ta aure da ta gidan miji, to kaga a nan kuma dole ne ya auro wata saboda rayuwarsa. In ba shi da hali to wannan ya ciyo bashi na banki, kaga wannan sai a ce babu laifi. Amma idan yana da mace biyu uku, ba zai yiwu kina da mace biyu uku a ce dukkan su ba su biya musu buƙata ba, zai yiwu ba. Da haka kan ya ciyo bashin mace ta huɗu, sabon Allah yi, dan ba zai yiwu duk matan nan guda uku su zama a bai ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Amma dan kamar yadda ya faɗa, wannan babu laifi, aurensa yana da kyau, yana kuma da ladan aure, ko ba za a kama shi da laifi na wannan cin bashi ba. Kullum so muke mutane su gane buƙata da ake cewa haja da kuma larura na abin da ya zama dole. Amma abu na jin daɗi da kyalkyali, to wannan ba za a ci bashi saboda shi ba. Wanda ya ci bashi don kyalkyali to ya yi haram, domin wanki shine wajibi, amma guga ba dole ba ce. In dai ba wanda yake martabarsa da kimarsa ta fi ƙarfin ya sa kaya ba guga ba, to wannan sai a ce da shi dole ya guga.
Wanda ya ce, assalamu alaikum, ne malam fatan alkhairi. Malam, tambaya ta anan ita ce, kamar sojoji da ake turawa suke yakar irin masu tada kayar bayan nan 'yan ta'adda suke yakar a dazuzzuka. Ce to malam, idan soja ya je ya harbi irin wayannan mutanen, ba wani abu a kansa?
Kullum babban da ake faɗa shi cewa innamal a'malu binniyati, da niyya Allah yake aiki. Da haka kowane soja ko me shi, niyyarsa ita ce Allah zai aiki da ita, da ita zai hukunta shi. Da haka zai tafi ne a babin innamal a'malu binniyati, niyyarsa ce za ta iya masa hukunci, da kuma larurar biyayyarsa ga shugabanci. Abu biyu ne.
Wannan saƙon ya ce, Allah ya saka da alkhairi malam. Malam, muna yin sallah ne sai loudspeaker din sai ta ɗauke a masallacin. To mu kuma muna tazara daga masallacin da muke, to yaya matsayin mu yake a halin hakan?
Matsayin ku shine sai ku sa wani a cikin ku ya zama limami ya ƙarasa muku sallah, shine daidai. In kuma mutum shi kaɗai ne aka ɗauke lasifika ya zama da cewa baya jiyo sauti na ansa kowa, to wannan sai ya ƙarasa sallarsa shi kaɗai. Idan kuma da a ce bai gama sallar ba kuma ya ji liman ya tafi, sai ya koma ya ci gaba da bin liman.
Assalamu alaikum. To da wa muke tare?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Allah ya jarabce ni da larura malam, sallah nake yi a gida.
Sai ki kashe radiyo, ki rage radiyon.
Sautin rediyon ki.
Kusan shekara 8 kenan. Shi ne nake tunanin sallah sai a cikin malam ban yi dubawa, sai dai a zama nake yi.
Sai a zaune?
Bana iya tsayuwa.
Ya shi kenan, ki ci gaba da yin haka.
Sai a zaune nake yi.
Sallah ki ta yi, ai akwai sahabban annabi da yake Da ruku'un ki da komai ki ta yi a zaune, babu laifi.
Na duka a zaune nake yi. Yaya sallah ta take?
To tambayar da take shine cewa shekara 8 sallar ta a zaune take ko?
Eh, shine.
Da ruku'u da sujuda.
Eh, duk ba ta.
To ai sallar ki ta yi, domin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
To madalla, muna godiya. Yawa.
Kina magana kan cewa sallar ki shekara 8 duk a zaune kike da ruku'u da sujuda, ai ta yi, ba ki da wani laifi. Domin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam Imran bin Husayn shekararsa 30 a kwance yake komai da komai. Basir ya kwantar da shi, a kwance yake sallah, a kwance yake komai, kuma sallarsa ta yi. Da aka ba komai, ki ci gaba.
Wannan ya ce, malam, kwana nawa ne sharaɗin yin sallah ga matafi ta ƙasar?
To ai ya danganta da fahimtar da ya ɗauka daga cikin fahimtar da malamai suka yi. A mazhabar Imamu Malik, in dai zaka kwana 4 a gari, ba ce aka ce kwana 4 ka daina ƙasar ko ka ci gaba da ƙasar ba, haka ake nufi ba.
In dai garin da ka shiga za ka yi sallah 20 ko kuma za ka yi kwana 4 a gari, to a mazhabar Imamu Malik da ka shiga wannan gari, to in ka shiga da azahar, to wannan azahar za ka yi ta kasaru, daga nan kuma ka ci gaba da cika sallah. In ka shiga da la'asar, wannan la'asar za ka yi ta kasaru, daga nan ka ci gaba da cika sallah. In ka shiga da isha, wannan isha za ka yi ta kasaru, sannan ka ci gaba da cika sallah. In dai ya zama na cewa za ka kwana 4 a gari ko za ka yi sallah 20, wannan mazhabin Malikiya kenan. Amma a wajen wasu malamai su kuma suna ganin idan za ka yi kwana 10 ko 12 ko sati 2, to da ka shiga garin sai ka ji ƙasar, sai ka ci gaba da cika sallah. Wasu kuma suna ganin a'a, in za ka shekara ma kafin ka dawo za ka ci gaba da ƙasar har ka dawo. Sai dai duk malamai sun yarda cewa inda duk ka ga jam'i to ka bi jam'i, ya fi kai sallah kai kadai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da dare.
To barka da wa muke tare?
Kai dai kuna tare da Abdullahi Adam, kuma yana kiran ku daga nan zangon Barewari da ke karamar hukumar Ungo.
To madalla, Malam Abdullahi.
Shi tambayar da nake da ita shine dangane da misali wasu za ga a masallaci za ku idan kun haɗa tsoro sai su ringa janye kafa su daga inda ku haɗa tsoro. Kai kuma matsayinka wanda hukuncin mutum ya kamata ya ɗauka kan yin wannan, wani irin mataki mutum ya ɗauka?
To shi kenan. To madalla, muna Yawa, alhamdulillah.
Wannan dai haɗa Haɗa idan sawu ko kuma ɗan yatsa ƙarami da ɗan yatsa ƙarami ba dole ba ne. A babba abin da hadisi ya nuna haɗa sahu shine kafaɗa. Wancan magana da wancan sahabi ya rawaito wanda Bukhari ya kawo na maganar haɗa sawu da sawu, wannan ba umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu ne wanda yake ya danganta, domin kafafuwan mutane ba iri ɗaya ba ne, kuma yanayin tsayuwarsu ba iri ɗaya ba ce. Abinda aka ɗora wa mutane kafaɗa da kafaɗa ta haɗu, cewa su tafi a daidai shine daidai, amma kafa Annabi bai ce wannan ba. Kawai magana ce da ɗaya daga cikin sahabbai yake ba da labari, kuma wannan labarin sai mutane kuma suka ɗauke shi kamar shine mafi mahimmanci akan kafaɗa, wanda kafaɗa ce mafi mahimmanci bisa inda hadisi ya faɗa a daidaita sahu a haɗa kafaɗa, amma kafafuwa ba a tilasta ba. Wannan magana ce kawai da wancan sahabi ya faɗa kamar da Bukhari ya ruwaito ta a cikin littafinsa. Da aka duk lokacin da wani mutum ka haɗa kafarka da tasa ya janye, kada ka ce za ka sake binsa. Kuma wasu lokuta su kansu masu ƙoƙarin su haɗa sahu da kafa sukan take ɗan yatsan mutum, ko kuma ɗan yatsan su ƙarami ya danne ɗan yatsan wani. Da haka wannan kuma sau da yawa mutane ba sa jin daɗin wannan, domin ce aka ce a haɗu haɗuwa ta hankali ma, in ma an ɗauki bayanin da wannan sahabi ya yi, to haɗuwa ta kafa da kafa haɗuwa ta hankali, amma ba mutum ya zo ya tura kafarsa kuma sai ya take maka ɗan yatsa ko sai ya matsa maka wato kafa garin waya haɗa sawu kafa, wanda yake wannan da a ce wajibi ne to ba za ka ga mutane sun tafi a kansa ba. To kuma sau da yawa mutane raunin fahimtar su da raunin ganewarsu ga yadda za su bi Allah ya sa sai ka ga cewar kamar yadda Sa'id bin Musayyib ya faɗa ne, wato abin da yake mafi girma sai su ɗauke shi ƙarami, abin da yake ƙarami sai su ɗauke shi babba. Haɗa kafaɗa shine muhimmi a sahu, ba haɗa sahu ba. Amma sai ya zama da mutane tunaninsu haɗa sawu shine ya fi muhimmanci. Wannan kuma saboda raunin wato yadda mutane suke bauta Allah da raunin fahimtar su da kuma raunin da ke ɗora su akan bin Allah. Da aka idan ka ɗan yatsan ka da na wani janye, kada ka ce za ka sake bin sa. Akwai wanda za ga ana janyo suna ƙara matsawa, wasu dai sai sun haɗa sawu, alhali kafaɗa ce muhimmiya. Ita hadisi ya ishara cewa wuya su yi daidai, kafaɗa su daidai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga ga dogo ga gajere, ga dogo ga gajere, sai ya zare dogon nan ya koma cikin masu tsawo irin nasa, ya zare gajeren nan ya koma tsawo irin nasa, ya zama da kamar yadda mai tsire ke jera tsiransa a tukuba kafin ya fara gashi, haka ake buƙata, ko kamar yadda mai yankan fulawa yake yanke ta ta yi kyau ta daidai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi ba muhimmanci shine wuyan mutane ya daidai, kafaɗa ta daidai. Da haka shi yasa ba a son da dogo da gajere da dogo da gajere, a so ake mutane su zama sambel, gajeru suna junansu, dogwaye suna junansu, masu matsakaicin tsawo suna junansu. An fi son sahun ya zama da ka gan shi zai baka sha'awa.
Amma su mutane sai suka tashi daga gyara kafaɗa da daidaita sahu a kafaɗa, suka koma ƙasa suna ta matsanta kafa, alhali kafan mutane ba iri ɗaya ba ce. In Allah ya riga ya san da mai cansa da mai gwami da mai tsayayye kafa da mai kaza da mai kaza, Allah ya san da wanda kuma kafa suke a waskaci. Da haka Allah ba zai dora mutane aikin da bai sa su ba. Za ga wani mutum sai ya juya kafarsa dole, ba ya sa shi bayan da Allah ya sa shi, bayan da Annabi ya sa shi. Ba abin da ya sa mutane akan wannan sai rashin fahimtar addini ta hanya sahihiya, fahimtarsa na kawai mutum da ya karanta, ko shi ko malaminsa da mutane sun karanta abu ko a Bukhari, ko da sun ji an ce a Bukhari, ko da shi malamin ya zo ne bayani, ko kuma na ƙarfafa yadda shi wancan sabi ke cewa kace zaka jawo kafan mutum sai ya ki yadda, shikenan sai a kambama. To daman kullum raunin fahimtar mutane ita ce tushen barna da kuskure. Annabi kafaɗa yake magana, kuma malamai duk akan kafaɗa suke zance. To kuma sai aka zo da maganar, kuma mutane dama suna sa abu na sabo da kuma burgewa da kuma duk wani abu da zai nuna talla. Da aka amsa gare shi ne cewa ba dole ne sai ka haɗa sawun wanda sawun wani ba. Za ka haɗa nasa ya janye sai ka ƙyale shi, kuma da ba a tilasta wannan ba, ba wajibi ba ne. Yawwa, baya cikin wata kamala ta sahu banda waccan fahimta da aka ruwaito a Sahihul Bukhari.
09024414961. Lambar da za ku kira mu 09024414961. Lamba kuma da za ku turo saƙonni ita ce 08026058970, 08026058970. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa malam barka da zuwa.
To madalla, malam yana amsa.
Sunana Usman Muhammad, ina kiran ku da kan unguwar Inyashi.
To madalla.
Tambayar da zan yi ga malam ita ce, akwai wani limamu wanda yake jan musalla. To amma idan yana yin sallah yana yin irin kamar kalle-kalle haka. To kuma yana jin mutane da yana limanci, kuma mun wanda kansa mun nuna mai akan ya daina ya daina. To shi ne ya halatta mu ci gaba da bin sa sallah ko kuma ya matsayin sallar mu ta jama'a tukunna?
Me kake nufi da kalle-kalle? Ya yake kalle-kallen?
Sai ya ringa kallon kamar gaba, ya ringa kallon kudu, yana kallon mutane haka masu zuwa suna wucewa.
Wato yana kallon mai balle kudu, kudu da arewa.
Kalli
Masu zuwa wucewa, hankalinsa ba akan wajen inda yake sallah yake ba.
To shikenan.
Abin da ake buƙata ga mai sallah shi kaɗai ko liman ko mamu, ya kalli inda zai sa goshinsa, wannan shi ya fi kamala. Idan mutum yana sallah so ake ya kalli inda zai sa goshinsa. In kuma ba zai kalli haka ba to ya kalli gabas. Amma idan ya zama yana kallon dama yana kallon hagu, to sallarsa dai ta yi, amma bai kamata liman yana limancin sallah kuma yana kalle-kalle ba. In dai ba ya zama na cewa kila yana cikin sallah ya nuna garam hankalinsa ya tafi can ba, ko kuma yana cikin sallah ya ji wani ihu, ko kuma ya ji wani abu wanda ɗauki hankalinsa, to na sai a ce ba komai. Amma idan ya zama na al'adarsa ce koyaushe in yana sallah ya dinga kalle-kalle, sallah ta yi, ba za a ce ba ta yi ba, amma bai kyauta ba. Su kuma mamu ba za su kuntata masa da tsananta masa akan lalle sai ya zama na cewa wato sun masa wa'azi, kowa ya dinga masa wa'azi. Domin daga cikin kurakurai da mamu suke yi da ma ragowar mutane suke yi shine duk lokacin da wani yake yin wani kuskure sai a masa rubdugu. Misali liman, wannan ya ce baya kyautawa, a ta yi da shi, wannan ya tsegumi, wannan ya tsegumi, har tsegumin ya zo kunnensa yadda shi kuma zai fusata. Ko kuma ya zama da wannan ya ce liman bai kamata liman ya dinga waige ba, wannan kaza da kaza, har shi kansa limamin ya zo shi dan ya ziga shi ko zuciya ta fusge shi da shauransu. Don haka abin da ya kamata a sani dai, sallah ba ta ɓaci ba, sallah ta yi. Shi kuma liman bai kamata ba, bai dace ba ya zama yana kalle-kalle, amma wannan ba zai hana ya zama liman ba, Ba kuma zai hana abin shi sallah ba. Kawai sai dai a ce shi liman ya a samu wani mutum mai kima a idan liman wanda yake ganin girmansa kuma limamin ne ke jin nauyinsa, ya je ya zauna shi da shi. Bayan sun yi hira ce akwai wani abu wanda yake mutane ba sa jin daɗinsa, amma kuma saboda kimarka da girmanka da kuma matsayinka na limami da wato ba su yi maka magana ba, amma kuma yana ɗan damun su, da zai yiwu a kula da wannan saboda mutuncinka da kimarka da kuma girmanka da matsayinka na shugaba, cewa da yawa kana sallah suna ganin kana yawan kalle-kalle da shauransu, to suna ganin mai yiwuwa wannan ko wani waje ka je kai karatu ko wani hadisi ka gani, ko kuma a wata fahimta kai wa wani hadisi da aka roto annabi ya kalli tsakankanin duwatsu, shine kai ma kai wannan lokacin da ya aiki wani. To haka ne shi wancan kuwa sallar nafila ce kamar da malamai suka bayani. To dai a masa magana mai taushi da kwanciyar hankali, yadda shi da kansa ko dai ya zo da wata hujja ta zama ba hujja ce mai ƙarfi ba, ko kuma ya zama na cewa shi da kansa ya gane abin da yake ba daidai ba ne. Amma kullum idan liman yana yin kuskure, to ba rubdugu za a yi masa ba, kuma koma za a gefe guda a ta yi da shi ana suka ba. A samu wani mutum da yake da girma, yake da kima a idan shi liman, ya ja hankalinsa shi da shi. Su kuma limamai wajibi ne su sani akwai abu uku. Na ɗaya, lalle liman ya zama mai kima, mai mutunci, ya zama ya kare kansa daga duk wani abu da mamunsa za su yi masa kallon rashin jin daɗi. Abu na biyu, shi liman shugaba ne, shi kuma shugaba so ake ya zama abun koyi, ya kuma zama jagoran da kowa zai abin nan. Abu na uku, mafi yawan limaman sallah ransu baya gaya musu cewa su shugabanni ne, sai dai idan sun zo kan yin wani abu da ya bata musu rai ko suka fusata. Alhali shi liman shugaba ne, da gwamna da shugaban kasa da ciyaman da karamar hukuma, ko daga ciyaman da karamar hukuma ka ajiye shi gefe guda, yaron gwamna ne, da sarki da hakimi da mai unguwa da daga ci, wa'annan duk shugabanni ne. Haka kuma shi malimin daidai yake da su a shugabanci. Wanda yake gaba da liman shine shugaban kasa kawai, ko kuma gwamna a inda yake da gwamna kawai. Amma ba haka ba, liman gaba yake da kowa a shugabancin, banda shugaban kasa sai gwamna, su kaɗai ne za a ce suna gaba da liman. Sai inda sarki yake a ce sarki na gaba da liman. Amma banda haka liman ko da na salloli 5 ne ba sama da shi. To amma su limaman kansu ba sa jin su shugabanni ne, bare su dinga dora al'ummar su akan abin nan. Daga cikin aikin liman shine gina tarbiyyar al'umma da ba su jagoranci mai kyau. To bai kamata liman ya zama yana yin sallah yana abin da mamunsa ba sa jin daɗi ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ina malam barka da zuwa wannan fili mai albarka. Suna na Salisu Musa Dan Baba daga nan Goron Dutse.
To madalla.
Ga tambayoyi na gama ka tambayar tawa a sallah ne kuma, amma al'umma za a ƙara faɗakar da su. Wani lokacin mana a masallaci idan liman ya tafi ruku'u, za su gani wato yawancin al'umma kabbara ɗaya kawai suke yi, wanda kaga akwai kabbara harama, akwai kabbara ruku'u, amma yawanci kawai an samu liman a ya tafi ruku'u gaba ɗaya a kabbara ɗaya ake yi. Mana ƙara faɗakar da al'umma. Sannan malam, a inda a limami kabari ta kama shi sai ba a ji ba komai, ko kuma inda ba a ji kama liman sai kabari nan duk kuma su ne ba komai ta. Sannan malam akwai mutum raka a ya samu a bayyane.
Waya tana iko.
Abun da tambayar taka ta ƙarshe.
Idan za ka tashi ka tuko a bayyana, za ka tuko karatu domin wani ta guda biyu wasu za ka iya a bayyana, ka iya a ɓoye. Wanda ke fi a inganci? Allah mai da malam gida lafiya.
A ta mutu na fahimta, yana magana ne kan idan ka samu raka'a mai karatu a fili, in ka tashi za ka yi a ɓoye ne ko a fili a ɓoye, da kuma waccan tambayarsa ta farko su wato da ka yi ka samu liman a ruku'u ka yi kabbara, da kuma tambaya ta biyu kamar ko ba a di mutum ya kaddama. To a wancan bayani naka da ka fahimci cewar wato mutum ya zo ya samu liman a ruku'u dole ya kabbara harama sannan kuma ya kabbara tafiya ruku'u, ba dole ba ne.
Kabbara ɗaya ta ishi ruku'un, ta kuma ishi kabbara harama, kamar da Imam Malik ya nuna a cikin Muwaɗɗa, ko malamai dai sun tabbatar da haka. Don haka idan ya zama da cewa mamu ya zo yana zuwa ya samu liman ya ruku'u, saboda hamzari da sauri sai ya kabbarta kawai kabbara ɗaya, ya zama da kawai tafi ruku'u, bai kabbara zuwa ruku'u ba, to wannan kabbara tana na a matsayin kabbara harama, kuma tana na a matsayin kabbarar ruku'u. Na ka sallarsa ta yi.
Ta ɗauki wani.
Da inda da hali ne kamata ya ce Allahu akbar a tsaye, sannan kuma ya kabbara ya tafi ruku'u. Amma mafi yawan lokaci mutane ƙoƙari da hamzari na su samu ruku'u da kwaɗayin kada su rasa ruku'u yana sa suna yi. Da ka sallarsa dai ta yi dan sun wannan. Idan mutum ya manta, maimakon ya kabali ya yi ba'adi, ko maimakon ya ba'adi ya kabali, da gangan ya yi ko bisa mantuwa, sallah ta yi. To ne shine daidai. Idan mutum ya zo maimakon ya kabali ya yi ba'adi, ko maimakon ya ba'adi ya kabali, da gangan ya yi ko bisa mantuwa, sallah ta yi, kamar yadda malamai suka tabbatar. An fahimta? Sallarsa ta yi. Amma maganarsa ta uku shine mutumin da ya zo ya sami sallah, ya zamana cewa a raka'a da ya rasa ne karatu da Fatiha da sura ne a fili, to in ya tashi ya zai? To kamar yadda ka faɗa ne, wasu malamai suna ganin ya tashi ana bin sa raka'a ɗaya ko raka'a biyu wanda aka karatun sa a fili. To in ya tashi, in ya ga dama ya karatun sa a fili ba laifi, in ya ga dama ya karatun sa a ɓoye duk babu laifi, in ma ya ga dama ya mai da su Fatiha Fatiha ba sura duk babu laifi. Duk malamai sun faɗi waɗannan, ba laifi ba ne.
To masu sauraro, za mu ɗan leƙa sashinmu na tallace-tallace inda za mu karɓi waɗansu saƙonni kafin kuma daga baya sai mu dawo mu ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa daga sashin tallace-tallace. To akan makallawu, ga wata tambaya da muka samu inda yake ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin mutumin da yake zagin matarsa akan budurwarsa? Dan Allah malam ya ja hankalin maza akan haka.
To, a nan akwai abubuwa da yawa. Na farko ma, da wani dalili za a samu alaƙa tsakanin budurwar mutum da matarsa? Me ya kai su? A wasu lokuta ita matar gidan ce take binciken mijinta har ta san alaƙarsa da wasu mata. A wasu lokuta su 'yan matan ne waɗanda za a aura ko aka kai musu kuɗin aure ko kuma Allah shirin za a aure su ko ma me. Waɗansu lokuta su 'yan matan na waje su ne suke bincikar matar gidan. Wani lokaci kuma shi mijin ne mai gidan yakan yi karambani wajen ƙoƙarin wai shi yana so a samu alaƙa mai kyau tun a waje, sai ya kwashi waya ba matarsa lambar waya waccan, ita kuma ya karɓo ta taimika. Wannan duk kuskure suke yi dukkan su ukun, da shi mijin da ta gidan da ta wajen. Bai kamata a samu ta alaƙa tsakanin su ukun ba. Shi ya je alaƙa da kowace ba tare da kowace tana da alaƙa ba. In ma ya zama ne mai irin zumuɗin nan ne, to kada ya zama ya buɗe ƙofa yadda ɗaya zai samu wayar ɗaya. Amma duk lokacin da kuma aka waye gari aka ce an samu kuskure, to shi miji duk yadda ya kai da san wanda zai aura ko ta wajen nan, babu girmamawa, babu mutuntawa, ya zagi ko ya ci mutuncin ko ya bakar magana ga matarsa ta gida, duk inda ta kai da laifi, kuskure ne wannan. Kuma ita kanta matar da zai aura budurwar, idan ta samu labari, ya kamata ma ko ta ce ta fasa ko kuma ta nuna masa bai yi daidai ba, ba ita ce munna ba. Domin duk namijin da zai wulaƙanta matarsa saboda zai auri wata, to ai wannan ba cikakken mutum ba ne, bai zama mai mutunci da kima ba. Da yawa akan samu mazan da sai su je suna kushe matansu a gaban waɗanda zai aura saboda zumuɗi da ƙoƙarin waye nuna cewa ita wannan da zai aure ta tana da wata daraja, sai kuma ya dinga sukar matarsa ta gida ko matarsa na gida ya dinga aibanta su. Wannan kuskure ne kuma saban Allah ne. Daka wannan ba wai kawai a wani magana ba ne, abubuwa ne guda uku. Matar da take bincikar mijinta ta ɗau wayarsa ta duba, haramun take.
Ko kuma ta dinga tuhumarsa don cewar ya da gida ba da wuri ba ko don yayi kaza, wannan shi ma haramun take yi, ba hakkinta ba ne, ba ta da iko akan wannan, ba ruwanta. Duba wayar miji haramun ne, sa shi a gaba akan ina yake zuwa, me yake yin, ya fita ina, haramun ne. Wannan duk sabon Allah ne, wajibi ne mata su daina. Ita kuma ta waje haramun ne a kanta ta ce za ta shiga binciken wai matar da take gidan nan wajen ta ga wace ce kafin ta santa, kafin ta je gidanta, kafin a wannan duk haramun ne, ba aikin ta ba ne wannan. Sannan kuma shi kuma namiji haramun ne a kansa ya zo ya nemi cewa zai wulaƙanta matarsa ko a gaban idanta ko ba a gaban idanta ba don takamar waccan amarya, haramun ne. Ko da bayan sun yi tare, ba daidai ba namiji mai wulaƙanta kowace ɗaya daga cikin matarsa a gaban ɗaya. Kowace zai mata faɗa, ya mata faɗa shi da ita. In ma faɗa suke tare ya raba su kawai, in ma zai yi nasiha ne bari kowace ya kaɗe ta, kuma ya kaɗe ta kada ya ba kowace laifi, kuma kada ya yabe ta, kawai ba kowace haƙuri. Da wani abin da kika faɗa yana afkuwa, kuskure ne da maza suna yi, mata suna yi. Kuma akan samu matan da in za su auri mutum sai su je har gidansa ma suna so su je su ga suwaye matansa ya yake. To duk wannan shi ma haramun ne, wannan sabon Allah ne. Babu laifi ya zama na cewa idan mutum yana so zai auri wata, iyayenta babu laifi su yi ɗan ƙaramin bincike ba mai zurfi ba game da halin ita waccan uwar gida, musamman idan ya zama da zai haɗa su tare don a san ina za ta. Amma kuma kada a yi mai zurfin da za a zo a ce an fasa aure saboda wannan, a'a, ba dole ba ne irin wannan a samu gaskiya. Shi sa ba za a buɗe ƙofa ba, saboda zai iya yiwuwa a je garin bincike a samu makiyan wannan mata ta gida, saboda ita mace ƙwaya ɗaya in ta fice shekara 5 da mijinta zuwa sama, to yan uwan mijinta ba sa santa. In ma suna santa, zaman doya da manja ne, ko wasu ba sa santa, wasu na santa, domin dangin miji suna jin haushin matar ɗan uwansu da take ƙwaya ɗaya jel kamar rai, musamman yan uwansa mata sun fi kowa jin haushi, wani lokacin har da uwarsa mahaifiya ma ko yan uwan mahaifiyarsa. Duk waɗannan matsaloli akwai su wanda wata ran kila za mu yi magana a kansu, amma dai lalle a sani irin waɗannan abubuwan da kika faɗa ko waye rubuto, to ba daidai ba ne yin su, a daina.
Assalamu alaikum. Kuma ta katse kenan. To ga wani, to malam wanda ya ce assalamu alaikum malam, ya matsayin, to ga assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Lafiya.
Alhamdulillah.
Ina yi wa malam babban malam barka zuwa.
To madalla, malam yana amsa.
Yawa, kuma abu suna daga Doro Dilalai.
To madalla.
Tambaya ta anan. Ina da tambaya.
To madalla, muna jin ka.
Ya tambaya ta nan, ni ne dai wanzu a masallacin Juma'a haka ana sallah. Raka'an ƙarshe. To kuma gaskiya ina cikin ciki ne. To kuma ya aure ta karye. To kuma ni yanke ana tunanin yanke tunanin na ta fitowa zan ceto mutane da yawa. Shi ne sai aka idar da ni, aka yi fati, aka yi addu'a da ni, da fito kuma ne a na sake wata sallar.
Me yasa baka fito ba da wuri?
Eh?
Me yasa ka ki fitowa?
A ina cikin cikin ne sosai. Ga haraba ga cikin masallaci.
Sallar Juma'a ce?
Eh.
Kana gani idan ka fito ba za ka samu ruwa ba.
Yawwa, kafin ma samu ruwa da an yi na sallar.
To.
Tunda ta ƙarshe ce.
To.
Kuma da aka sallar ma aka yi addu'a da ni da na fito ne a rulan ne sabon sallah.
To ai za a iya cewa in aka ɗauki ra'ayin malaman da suke ganin tsare jam'i musamman na Juma'a wajibi ne, kuma idan ya zama na cewa ka ce za ka fito ba za ma ka iya fitowa kila daga cikin ƙwarin masallacin ba saboda cunkoso, sannan kuma ba za ka iya ƙetare haraba ba, kuma baka san inda za ka je ka samu ruwa ba, sannan kuma kila za ka iya yin taimama, kila a wajen masallacin za ka samu wajen yin taimama, a kodin za ka iya samu ka yi taimama in ka fito.
Gaskiya kafin samun taimama ma dai na gwamnati mutane saboda masallacin ba wai irin babban nan ba ne ba, har titi haka har layi zuwa akwai mutane.
To sallaka dai ta yi, da ma baka sake ba sallaka ta yi.
To madalla, muna Masha Allah.
Madalla.
Malam wannan ya ce, assalamu alaikum, ya matsayin mutum ya sha fage mai gemu a haɓarsa don mai dan gemunsa ya fito da kuma sahihancin addininsa?
Ba komai, bai saba Allah ba yi. Kawai sai dai shi man da zai shafa ya zama mai kyau ne, tunda ba dole ba ne a kansa, bai kamata ya shafa man da yake da najasa ba. In dai wannan babu najasa a ciki, ba laifi dan ya shafa gemun sai fito, ko dan gemun sai ya kyalli, ko dan gemun sai ya taushi, ba komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ne?
Ina gajiya, da wa muke tare?
Alhamdulillah, kana magana da Hassan Abdullahi Kwalu wata kai local government.
To madalla Malam Hassan.
Ya ai.
Alhamdulillah.
Ina yi wa malam fata alheri, idan Allah ma tambaya da
To malam yana jinka. Eh, malam yana jinka.
Dan Allah, idan misali ka shiga masallaci kana nafila, to lokacin da kake nafila ka yi raka ɗaya, kuma sai aka zo za a tayar da farilla, to a wannan daidai wannan lokacin malam ya kamata mutum ya kasance ya yi, zai katse wannan nafilan ne ya bi farilla, ko kuma dole sai ya yi ƙoƙari ya ciko wannan raka ta zama guda biyu sannan ya salama? Allah ya huta gajiya mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya.
To madalla, muna godiya.
To idan ka zo ka kabbarta nafila ka yi raka'a ɗaya, sai kuma aka zo za a tada sallah, idan zai yiwu ka ƙarasa raka'a ɗaya su zama raka'a biyu ka gama ba tare da ka rasa raka'a farko ba, to sai ka yi ƙoƙari ka ciko raka'a ɗayan cikin sauri domin kada ka rasa raka'a ta farko. Amma idan ya zama idan ka tsaya ƙoƙarin ka ciko raka'a ta biyun nan za ka rasa raka'a farko a wannan sallah ta farilla da za a tayar, to kawai sai ka zauna kai tahiya kai sallama ka bi liman, shikenan abin da yake gabanka. Amma idan mutum ya zama na cewa ya tabbatar zai iya ciko ragowar raka'a ɗayan nan kuma ya samu raka'a farko tare da liman, to sai ya ciko ɗayar. Amma idan ya tabbatar cewa in ya je garin ciko raka'a ɗayan zai rasa wata raka'a ta farko ta liman, to sai ya zauna ya tahiya ya sallama. Amma idan zaka ciko ɗayar ma, to sauri zaka ba maganar tasbihi, da kai ruku'u sai ka ɗago, da ka tafi sujuda sai ka ɗago, ba sai ka yi tasbihi ba. Yawwa.
To nan ba dai da za ku kira ita ce 09024414961, 09024414961. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke tare? Na'am.
Tambaya ta a gurin malam, kamar yadda wannan ta tambaya cewa namiji ya wulaƙanta matarsa akan budurwa, shi kuma wannan akan ɗan uwansa yake wulaƙanta matar tasa. Da fatan Allah ya tashe su lafiya.
To ai kowa matsayinsa daban, haramun ne ka wulaƙanta wani saboda wani. Idan mutum ya wulaƙanta matarsa saboda yan uwansa, to ya saba wa Allah. Idan ya wulaƙanta yan uwansa saboda matarsa, shi ma saba wa Allah. Waɗannan abubuwa ne guda uku, ga yan uwa, ga mata, ga kishiyoyi. Yan uwa, uwa ce a ciki ko ƙanne ko yayye, duk suna ciki. Dama namiji bai shiga, baya shiga waɗannan galibi inda ba mata ne suka sa shi ba. Miji ya tsare mutuncin matarsa wajibi ne, ya kare mutuncinta, ya kare kimata, kada ya ba da ƙofa ko mai kankantarta ga 'yan uwansa maza ko mata su wulaƙanta matarsa. Shi kuma kada ya dai wulaƙanta matarsa, duk inda ya kai da saɓani tsakaninsa da ita, ko ce zai baibanta ta wajen 'yan uwansa ko a gabansu, ko me ya haɗe. Ita ma wajibi ne ta tabbatar ko me ake ciki tsakaninta da mijinta a gaban 'yan uwansa kada ta nuna. Wannan wajibi ne haka. Na biyu, ita kuma mace wajibi ne a kanta Ta kauce wa duk abin da zai haifar da fitina tsakaninta da yan uwan mijinta in ba ya zama dolen dole ba. Ta yi haƙuri da su, ta ɗauke kai, kuma ta daina ƙoƙarin rigima. Wani lokaci yakan samu mata da sukan zo san su ga mijinsu ko kishinsu ga mijinsu ko kuma nuna iko da isa kayan gidan mijinsu nasu ne, har kuma su dinga rigima da yan uwan miji. To kuma mace bai kamata ta haka ba. Da ka wannan abubuwan guda uku shine: miji kada ya yarda ya wulaƙanta matarsa ga yan uwansa, akan yan uwansa ko akan mahaifiyarsa ko akan waye. Kada ya wulaƙanta matarsa akan wannan. Ha kuma kada ya wulaƙanta mahaifiyarsa ko yan uwansa saboda matarsa. Kowanne ya ajiye shi a mahallinsa da Allah ya ajiye shi na shari'a. Na biyu, kada ya yarda ya wulaƙanta wata matarsa a gaban kishiyarta ko a bayan gidan ta muzanta ta ko wulaƙanta ta, kada ya soma. Na uku shine cewa kada mace ta yarda ta ce za ta wulaƙanta 'yan uwan mijinta ko kuma uwan mijinta ko dangin mijinta. Ta yi haƙuri da halinsu, ta kuma ɗauke kanta. Idan ko me za su yi, kada ta kai ƙararsu wajen mijinta. Sai idan shi ya tambaya abin da aka aikata, sun shigo sun lalata masa kaza da kaza, kawai abu kaza kan famfo ya lalace, ai abu kaza kaza ne, shikenan. Ta yi ƙoƙarin kare yan uwan mijinta, kada ta faɗi laifukansu. Amma har idan ya zama na lokaci ya yi, in akwai abin da yake kama ta da laifi a lalle wajen kare yan uwan mijinta, to ta ta karewa har sai idan abin ya ci matan lifida, ta ce to duk abubuwan abin da ya sa ni ba na faɗa abu kaza da ka faɗa da abu kaza da kaza ce da kai ba ga dalili na ɓoye, saboda ba na son ka samu saɓani da yan uwanka. A yanzu ma kuma ba so ka samu saɓani da su ba, ko ban ce ka je ka yi musu magana ba, amma ba laifi na ba ne, yan uwanka ne. Suwaye ya a yau da gobe ka gani in yi fada ya kaza, ka dai ya haƙuri, yan uwanka ne, ba za ka je a bakina ba, shikenan. Domin tsakanin yan uwan miji da mata akwai saɓani, musamman idan ƙwaya ɗaya ce tak, dan yan uwa suna da matsala. Na ka ce mace mutum matarsa ce kenan. Kuma kan samu mata su ma masu matsala waɗanda suke su kuma wato son mijinsu ko kishin mijinsu ko iko da mallaka na gidan miji da jin komai na gidan miji nasu ne, shi kuma yakan haifar da fitina. So ake koda mahaifiyarka, kada ka cika yaban matarka da yawa a gaban mahaifiyarka. Babu laifi ka ce to alhamdulillah dai gwargwado dai, ai da mun zo mu zo mu sabawa dai, alhamdulillah gwargwado. Domin in ka fiye yaban matarka a gaban mahaifiyarka, to za ka shiga cikin rigimar da za ta afku tsakanin ko mahaifiyarka da matarka ko kuma da kai din ma. Haka kuma kada ka yarda ka cika yaban matarka wajen yan uwanka, domin yabanka da za ka yi mata za ka jawo mata gaba da ƙiyayya a ciki. Kai kuma kada ka cika kambama matsayin mahaifiyarka ko yan uwanka a wajen matarka fiye da kima, shi ma za ka haifar da kishi, saboda duk su biyun nan tangaren ne, kamar yadda annabi ya ce zuciyar mace kamar tangaren take, tana buƙatar kulawa a hankali. Domin annabi ya ce ruwa da ruwa da bil qawari, ka ba a hankali da tangaren. Mata tangaren ne, suna buƙatar taka tsantsan tsakanin babarka da yan uwanka mata musamman da matarka, tsakanin matarka da yan uwanka. Amma ba daidai ba ne namiji ya ci mutuncin matarsa saboda yan uwansa, ko dan saboda matarsa da mahaifiyarsa. Domin idan an samu saɓani tsakanin uwa uwar miji da mata, to kada idan ka rufe ka ce wai babarka ce, dan me aka yi babarka kaza? A'a. Kada idan ka rufe ka ce ba matarka ce, dan me aka yi mata? A'a. Bo a hankali ka gano me ya haifar. Uwarka ce mahaifiyar nan ta ce ta zubar da girmanta a wajen surukarta, ko kuma ita surukar taka ce take da tsiwa ba ta san girman mahaifiyarka ba. To dole sai ka bi a hankali ka gano. Kuma ko da tana da tsiwa, me ya ba ta dama tsiwar ta ta yi aiki akan mahaifiyarka? In kuma mahaifiyarka ce mai gaza gani, mai sa ido akan wannan, to ko shi wannan sai ka tsaya ka ga wace hanya za ka bi cikin lumana, ko ka je ka nemi wani babba ko wani ƙwararre ya baka shawarar da za ka zauna da babarka da matarka. Don me? Saboda waɗannan mutane ne waɗanda suke da haɗarin rayuwa.
To madalla, bari mu ɗauki waya ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla, a gaggauce lokacin ya namu ya ƙure.
Muna tare da Ubaidullah Kubana jihar Bauchi. Malam, da Allah so ya kai mana bayani akan maƙotakan nan ya 40 a kowane bango yanzu da ta take. Don Allah ina so malam ya kai mana cikakken tsarin bayani, ya Allah ya baka malam da alheri.
To amin.
To ita dai makotaka dai a waɗannan gidaje 40 dama, 40 hagu, 40 baya, 40 kaza, 40 gaba da kaza da kaza, duk da malamai suka yi bayani. Makotaka tana da girma. Akwai makotaka ta gidaje, akwai makotaka ta wajen aiki, akwai makotaka ta ka shiga mota haya, akwai makotaka ta kasuwa, akwai makotaka ta makaranta. Kowace makotaka tana buƙatar girmama abokin zamanka, kuma tana buƙatar tausaya masa da mutuntawa, tana buƙatar haƙuri da juriya, tana buƙatar ɗauke kai da kuma rashin garaje na ɗaukan mataki na da abin da ya shiga tsakaninka da maƙocinka na unguwarku, maƙocinka na makaranta, maƙocinka na wajen aiki, maƙocinka na sana'a, maƙocinka na kasuwa.
Masauraro, lokacin namu ya cika cif, a nan za mu tsaye da shirin, sai idan Allah ya amince zuwa rana ita yau a cikin wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye domin ɗorawa a cikin wani sabon shiri na fatawoyi. Akan makallahu, muna godiya da fatan za a koma gida lafiya.
To Allah ya dube mu.